Ki duba, ki kaskanta da kanki, gani cewa Ubangijin da ya isa shine ya jarabce ki. Shi kaɗai ne kuma Ubangijin da ya isa ya jarabce ku, kuma idan kika yi haƙuri da jaraba kuma ya zame miki hanyar aljanna. Muna gane wannan? Saboda haka duk masifa in ya same ki, kar ki kalla masifar tukunna, ki dubi kanki as first target. Sai ki zauna ki ci gaba da istighfari, yi istighfari bila adadin, ki gyara ayyukanki. Duba inda kuskure yake, akwai wanda zaki gane, akwai wanda ba zaki gane ba. Nema tuba a gaban Allah. Allah zai iya amfani da wannan. Yanzu misali, bari in gaya muku, duk kusan masifan da muka shiga a duniya da muke fama da shi a Najeriya, wallahi halayyar mu ne. Da ni da ku da muke masallacin nan, abin da ya kamata mu shine komawa ga Allah, mu ta istighfari, muna kuka, muna kaskanta da kawunan mu zuwa Rabbul Izzati, muna gaya masa cewa Ubangijin da ya isa shi ya jarabce mu, ba wanda ya isa ya yaye mana sai wannan Ubangijin shi kadai tilo, ba shi da abokin tarayya. Mun gane wannan? Idan kina haka, wallahi billahi zaki ga canji a rayuwarki, aurenki zai zauna lafiya, Allah zai wa ƴaƴanki albarka, abinda kike nema babu zato zaki samu. A kyautata wa Allah kyakkyawan zato, wallahi Allah ya wuce. Muna gane wannan? Sa'annan cikin abin da nake so mu gane, Allah yana cewa zuciya ko akwai zuciyar nan da muke faɗa ke jan zuciya zuwa alfasha, watan qalbul marid, tana da munafunci. Zuciya ce mai munafunci, zuciya ce mai hasada, zuciya ce mai ƙeta, tana da ƙeta, zuciya ce mai ƙarya, zuciya ce mai ha'inci, zuciya ce mai zalunci, zuciya ce mai riya. Muna ganewa? Zuciya ce mai gulma. Muna ganewa? Wannan zuciya kuma zuciya ce mai raunin addini. Ke da karan kanki, in kin ga aikin da kike yi ya ragu, to tabbas zuciyarki ba ta da lafiya. Dole ki zauna ki yaƙi zuciyarki, wallahi ki gyara kabarinki. Daɗin abin shine, ban sani ba ko a Lagos an taɓa samun wanda ya mutu, miji, namiji ko mace, wanda suka ɗauko record, aka ɗauko record, aka ce sistan ki ko sistan shi ko sistan su ko babansu ko mamansu ko wata yansu ko wata ƙawansu ta musu MS, SMS, ko an yi Instagram, ko wannan baiwar Allah ta turo musu da wani ɗan letter, ta ce ga halin da take ciki a cikin kabari. Ban san ko an samu a Lagos ba. Ni da tun da nake a rayuwa ban taɓa ji, har yanzu ban ji wanda ya faɗa ba. An taɓa samu a Lagos? Wannan ya gaya miki, idan kin tafi, kin tafi har abada. Wallahi kin tafi, kin tafi har abadan abada kin tafi. Ki sani abin da zai taimake ki ko wannan halayen ki da kake na faɗa. Idan kina gulma, kin fi kowa sani. Kuma majority mu da muke nan karkaf da muka sani, muna rayuwa ne a qalbul marid. Wannan zuciya mara lafiya dukkan mu shi muke rayuwa a kanta. Muna ganewa? Idan kina gulma, yanzu misali muna zaune a nan, ke kina da ƙawa, matuƙar kina da ƙawa, ƙawar nan ba za ta ce miki, "Baiwar Allah, lokacin sallah ya tashi mai sallah" ba, akwai matsala. Ki duba ki gani, in dai ba za ki iya rinjayanta kuna ibada da wuri ba, wallahi ki rubuta ki ajiye, akwai matsala. Wannan ƙawar ba ƙawa bace. Idan kina zaune da mijin da kike zaune ya hana ki sallah, ya hana ki sadaka, ya hana ki sa hijabi, mijin da ya hana ki zuwa islamiyya, to maza a tashi haika a kansa. Idan zai raba ki da Allah, rabuwa da shi shi ya fi alkhairi. Matukar zai raba ki da Allah, rabuwa shi ya fi alkhairi. An buga da waliyai, an buga da wakilai, ya gagara, ya ki komawa ga Allah. Dan wanda aka miki training akai, aka miki goyo akai, ya raba da ki da shi, akwai danja, akwai danja. Muna ganewa? Binciken da za a yi na auren ƴaƴanmu, ana gaya miki cewa yana da matsala, baya sallah, masallaci baya zuwa, an faɗa kina bibiyar kuɗi. Presently yanzu ina da wani case da yake nan yanzu kawai a social, ku dubi yaranmu, social media ya ishe ki abin da zaki haɗu da namiji akan social media ya aure ki, yana zuwa tana ganin cewa sai kulla kan shara ki, sallah bai iya ba. Mutum ne da muke magana yana shekara 37, 37 bai iya sallah ba. Babu asuba, babu azahar, ba la'asar, ba magriba, babu isha'i. Mutumin da bai taimaki kansa ba, ke ce zai riƙe ki? Kuma an yi auren, kuma iyaye sun ce ya haƙuri. Ke ba kya ganin wannan target ɗin yanzu shine a koma tattaro a nemo malamai wanda za su karanta da shi da ya bata? Idan ya gagara, raba auren da shine alkhairi. Ba kya ganin cewa gobe ƴaƴanta idan aka zo, yaya zai tsaya a gaban Rabbal Izzati a ce wannan shine uban ƴaƴanki, a ce wannan shine uban ƴaƴanki? Kai, ku sani cewa idan za a yi aure, ba kuɗi ne kawai yake riƙe aure ba.
Akwai different type of qualities da yake riƙe aure. Idan an yi kuskuren wannan qualities din, ki rubuta ki ace, akwai matsala. Wannan dashi shuno kuma wallahi billahi, ko mun ki ko mun so, waɗannan ƴaƴan da muka haifa za a tsaye da mu a gaban Allah akan wannan ƴaƴan. Wallahi we must account for them. Yawma la tanfa'u malun wala banun illa ma ata Allah bi qalbin salim. Yana zuwa wallahi ranar da ba za su juya baya su kalla kowa ba, ba za su juya baya ba. Ranar haihata haihata, ranar neman tsallakewa da ƙyar. Allah da kansa yake gaya mana: ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah da kansa, mahalicci na mahaliccin ku, ubangijin da ya kagi halitta a lokacin da babu shi, ahad samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ya ce ya ku wanda kuka yi imani. Allah ya san halittunsa, akwai masu taurin kai da ba su san Allah ba. Sai ya ce ya ku wanda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunanku da iyalanku daga wata wuta. Wannan wutan da ake magana, makamashinta ba itace bace, makamashinta ba charcoal ba ne, ba gas ba ne, ba kananzir ba ne, ba kirare ba ne. Makamashinta mutane ne iri na irin ko iyazu billah da duwar wato. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba wa Allah subhanahu wataala, ba sa saba wa Allah subhanahu wataala. Mala'iku ne fa, ba sojoji ba ne, ba navy ba ne, ba police ba ne, ba civil defense ba ne, ba custom ba ne, ba immigration ba ne. Idan kina takama kina da wani a gwamnati, su ba gwamnati ba ne, aikin Allah subhanahu wataala suke yi. Wallahi ba sa sassautawa. Hadisai da dama sun gaya miki yanda Munkar da Nakir suke, kalan su ma ba normal kala ba ne, wani blue blue, wani jaja jaja, wani baki baki barkace. Abun tsoro suke zuwa su gaya miki ubangijin da ya halicce ki yau kin zo gare mu. Wallahi ba sa sassautawa. Gatan ki kenan wannan numfashi, ki sassauta, ki roki Allah dan rahamarsa, dan isansa, dan kudura da irada, Allah ya taimake mu mu tsira. Domin aikin ki da nawa wallahi ba su san tsira da mu ba, amma kaskanta da kawunan mu wajen istighfari da yadda da Ubangiji da yawaita istighfarin nan shine zai taimake mu. Allah ya ji tausayin mu. Sannan rauni da addini nan da nake faɗa, yau muna zaune mata da yawa ba su san me ake nufi da al'aura ba, ba mu san me ake nufi da al'aura ba, kuma ba ma san a gyara mana. Zuciya ta ɗebe ki har cewa ki ni ba ni da haƙuri. Ba ka muke faɗa ba, ni ɗin da nake gani ba ni da haƙuri. Wallahi ki ce mun kula, ce miki cas, ke kina ganin siffa mai kyau ne, kina ganin kin isa. Allah yana cewa inna Allah ma sabirin. Allah ya ce wal nabluukum bi sharrin wal khair, ya ce fitna. Za mu jarabte ku da alkhairi da sharri da alkhairi, ya ce fitna ne. Wa ilaina turja'un, inji Allah, sannan wurin mu za ku dawo. Duk wannan Allah ya daga mana kafa saboda fiye halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yana cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. In ji Allah, duk abin da kike nema yana istighfari. Wallahi baki aure ba, kaskanta da kanki sunkuya, ƴaƴa kike nema, dukiya kike nema, gona kike nema, exam kike so ki ci, duk abin da kike so kike nema, ki sunkuya, istighfari, ki gaya wa Allah. Wallahi Allah ya yi mana. Amma the moment aka ce miki yau Allah ya ce ki gyara, baki yadda, kin ce ke baki da haƙuri, ba za ki wannan ba, baki ma hakurin ba tukunna, balle ki san me ake ci. Eh, Allah subhanahu wataala akan haƙuri ya ce wal nablu wannakum bi shay'in min al-khawf wal ju'i wal naqs min al-amwali wal anfus wat thamarat. Allah ya ce wa Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun, ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce za mu jarabce ku daga abubuwa na yunwa, na tsoro, na itatuwa, yankewar rayuka, samun matsala a kuɗin ki, talauci, wani biyu. Ku yi masu haƙuri albishir, su ne wanda idan musiba ta same su za su ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Su yi haƙuri, su yi haƙuri, su yi haƙuri, mu yi haƙuri in abu ya same mu. Amma babu da shi. Rashin haƙuri ya sa yau muke komawa wajen bokaye, wajen ƴan tsubu idan abubuwa ya same mu. Ba ma jin kunyan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan Kin ce kin shaida ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan kin shaida cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu bawa sai kuma manzon sa ne. Harshen ki ya furta, zuciyar ki ya da shi, gaban ki su ɗauka. Wannan shine kalmar shahada. Ƙarya kike yi ki faɗa a harshen ki, wallahi zuciyar ki bai ɗauka ba, gaban ki ya ɗauka. Ƙarya kike wallahi, dole sai ya tabbata. Wayannan position ɗin guda uku. Amma yau dole dole kina da malami, malami boka shi ma na jin kunya ce mishi boka, mai sihiri yana jin kunya ce mishi mai sihiri. Muna ganewa? Ki duba ki gani, a irin an taɓa yin wani sarki magabaci, wani sarki. Ki duba ki gani abin da ya kamata a ɗora yara a kai, su so Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu yadda da Allah, mu san cewa shi ne mana. Amma ba ki da haƙuri, wata ta miki laifi ne kawai za ki koma ki je ki jefe ta. Wata saboda rashin hakurin nan shekan ya zo ya miki katutu, saboda ya san Allah yana tare da masu haƙuri, amma ba kya so ki zama to. Saboda haka duk wacce ba ta da haƙuri tana tare da shekan, domin nan da nan zai kaɗa miki zuciyanki, komai zai iya faruwa wallahi. Mai hakurin da ke ganin ta kamar cewa wawiya, tana neman Allah ya mata rahama ne. Wanda ya ji tausayi na ƙasa da shi, na sama zai ji tausayin sa. Allah zai ji tausayin mu. Wannan magabacin sarkin yana da wani masihirci wanda yake zaune a fadansa. Babban mai sihiri ne, mun sani dama yawanci masu sarauta sai dai wanda Allah ya tsirar da shi. Eh, a ce malamin fada ne, kaza na fada ne, ba ka ake yi ba. Yana zaune a fada wannan mutum, a kwana tashi sai tsufa ya cin masa. Sai ya ce wa sarkin, da Allah ina so a nema mun wani yaro matashi wanda zai riƙa yin wannan aikin, da kar in zo mutu a rasa wanda za a ɗora akan wannan aiki. Ina so da Allah a samar mun wanda zai ci gaba da wannan aiki. Aka nemo yaro, ya zo ya fara koyon sihiri. A hanyar shi ta sihiri, in zai zo koyon sihiri, yana ganin wani mai ilimi haka, wani wanda yake da ilimin addini yana kan hanya. Sai ya ga shi kuma irin bautan da yake yi da ibadan da yake ba irin na wannan mai sihirin ba, abubuwan da yake yi ba daidai ba. Sai ya zauna a wurin, sai ya koya na wannan mutumin. Muna ganewa? Yana ta koya kullum, yana zaune yana koya. Idan ya je wurin mai sihiri ya makara, sai a masa duka ya makara. Idan ya koma gida wani rana, in yana dawowa ma sai ya sake tsayawa. Idan ya koma gida wurin mai sihiri, a wurin iyayensa kuma a sake dukansa. Da ya gaya ma malamin, sai ya ce masa, idan ka je wurin mai sihiri kaga ka makara nan, ka ce masa a gida ne kai latti. Idan ka je gida aka ce ya ka makara, ka ce a wurin mai sihiri ne. Haka aka yi dinga karatu. Ranar ya fito zai wuce gida, ke da kika yarda da sihiri kenan. Ya fito zai wuce gida, kawai sai ya ga wani katon dabba ya faɗi akan hanya, ya zauna ya tara mutane, an taru maƙil. Yaro bai wuce ba, ba wanda ya wuce. Ya tambaya me ya faru, aka ce eh, matsala aka samu, wannan wani dabba ne tare hanya. Sai ce yawwa, yau zan gwada ilimin wannan bokan mai sihirin nan da wannan mutumin, mu ga waye yake yin daidai. Sai ya ɗauki dutse, ya ɗauki dutse, ya ce ya Allah, idan ka san wannan mai ilimin abin da yake yi daidai ne, in ka san abin da yake yin daidai ne, Allah na roƙe ka, zan jefa masa wannan dutsen, Allah ka kashe shi. Ile ku da ya ɗauka ya wurga ma dabba, sai dabba ya mutu. Wannan ya nuna mishi ashe ilimin da wanda yake da shi shine gaskiya ko? Aka ja dabba, dabba ya wuce. Ana nan ana nan, sai yana dawowa washe gari, ya zo ya ba ma wannan malamin nashi, ya ba shi labari, ya ce ka baro aiki. Ya ce masa ka baro aiki, abin da ka ɗauko za a zo a shiga uku a kai. Ni dai roƙonka da zan yi shine, in an zo an tambaye ka, kar ka kuskura ka nuna ni ba ruwana, kar ka yadda ka nuna ni ba ruwana. Ya ce to. Ana nan ana nan, wanda ba su da lafiya, masu wanda suke da kaman masu kurmace ko bebe haka, ya roƙi Allah, Allah ya ba su lafiya, makanta ya ba su lafiya, abubuwa daban-daban, cututtuka daban-daban, yana ta roƙon Allah, Allah yana ba su lafiya. A ranan a kwana a tashi, sai akwai wani makaho da yake wannan fadan, ya ji labari, sai ya je ya nemo kaya da yawa da yawa, kyauta da yawa, sai ajiye. Sai ya ce masa ya taimake shi, shi ma idansa ya buɗe, duk wannan kayan duka nashi ne. Sai ya ce masa ni bana warkarwa, Allah ne yake warkarwa, amma kafin ka warke ka yarda cewa Allah shine mai warkarwa, ka yi imani da Allah zai warkar da kai, za mu yi addu'a Allah zai baka lafiya. Kun gani, idan baki imani da Allah ba, Allah zai shiga al'amarinki? Ta yaya Allah zai shiga al'amarinki? Kun ga bai tsaya ya kauce wa Allah ya ce ya yarda cewa shi ya kai wani ba, Sai ya ce a Allah ne yake yi. Wannan mutumin sai ya ce shi ya yi imani da Allah, ya yi imani da Allah. Ya roƙa masa ido ya buɗu. Washe gari ya zo fada ya samu wuri ya zauna. Ya ce ta ina ne ka samu magani? Ya ce a wurin Ubangijinmu, Ubangiji na Ubangijinka. Ya ce yanzu kai kana da wani Ubangiji banda ni? Ya ce eh, Ubangiji na Ubangijinka. Ya sa aka kama wannan mutumin, aka azabtar da shi duka bila adadin, aka masa azaba. Bayan an masa azaba, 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 ya sa ya buɗe baki, domin yaro ya ce kar ya nuna shi. Azaba ya azaba, ya nuna yaro. Ya gama nuna yaro, bayan ya nuna yaro, aka dai aka nemo yaro aka kawo. Sai shi sarkin ya ce masa, yanzu ashe bokancin ka nan, ashe sihirin ka nan har ka kai wani level kana warkar da mutane, a abin yayi kyau. Sai ya ce masa a'a, ni ba wannan bokancin ba ne, ba bokancin ba ne, wallahi ba ni nake warkarwa ba, Allah ne yake warkar. Ya ce waye Allah? Ya ce Ubangiji na Ubangijinka. Ya ce yanzu kai ma kana da wani Ubangiji banda ni? Shi ma aka azabta da yaro. Ya sa mutane aka ɗauke shi, ku duba ku gani, aka ɗauke wannan yaron. Ya ce a je a kai shi wani tsauni mai uban nisa, a je a kai yaron nan wani tsauni. Aka tafi da yaro wannan tsaunin, sai ya ce a tura shi, za su in ya yadda ya yi ridda ya koma wurinsu, to shi kenan su bashi su da shi. Idan ya ƙi yadda, to daga wannan ƙaunin ƙololuwa su tura shi ya dagargaje kawai. Yaro yana nan sai ce su yi haƙuri dan Allah, bari ya ɗan yi addu'a kafin su kashe shi. Sai ya ce Allahumma kfini bima shi'ta, Allah ka tsiratar da ni da abin da ya fi abin da ka ga dama. Ya Allah ka tsiratar da ni da abin da ka ga dama. Yana faɗan haka sai dutse yayi tsawa kawai, sai suka faɗi kan dutse, dukan suka rugurguje. Ya sauka tiryan tiryan tiryan, ya sake takawa da kafansa ya tafi wurin wannan sarki. Sarki ya hankali sai tashi ya ce me kai da su? Ya ce ba abin da na yi da su, ba abin da na yi da su, Ubangiji na roƙa kuma Allah ya amsa. Ya ce lallai. Ya sake kiran wasu, ya ce gashi, waye Ubangiji kai shi? Allah. Aka sake kama shi, ya ce a kai shi tsakiyar ruwa, tsakiyar teku, tsakiya dab da tsakiya. Idan ya ƙi dawowa, suka tambaye shi ya ƙi dawowa, su durmiyar da shi. Ya sake zuwa wurin, bayan sun je, waye Ubangiji? Ya sake cewa Allah. Ba za ka dawo ba? Sai dawo ba. Sai kawai sai ya sake wannan addu'a, Allahumma kfini bima shi'ta. Sai kawai a wannan lokacin sai kawai jirgin ruwan ya girgiza, sai suka sake durmiya, yaro ya sake iyo ya fita, ya sake dawo wurinsa. Ku ga ɓatan basira, idan Allah ya so ki da alkhairi, wallahi ki gode wa Allah, ki tanadi rayuwarki fa, ki wa rayuwarki mai kyau. Akwai wayanda suka bata, wallahi summun bukumun umuyun, wallahi tallahi ba sa dawo, la yarji'un. Kuma wallahi in baki mai da aka barbara ki dawo ba a bi fara ba da ba. Mun gane wayannan wannan yaron da sai ya tambaye shi, kana so ka kashe ni? Ya ce eh. Kana so ka kashe ni? Ya ce eh. Kana so ka kashe ni? Ya ce eh. To ba za ka taɓa iya kashe ni ba sai da abin da zan ga goya maka. Ya ce ya yarda. Sai ya ce ka tara mutanen gari karkaf a wata farfajiya, a wata fili, ka tara mutanen gari tas. Idan ka tara su a wannan garin, ka ɗauke ni, ka ɗaure ni a kututturen dabino, sai ka ɗauki kibiyata a cikin kwarina, ka sa shi a cikin bakana, ka ce bismillah rabbil gulam. Idan ka ce bismillah rabbil gulam, sai ka harbe da shi. Ya ce masa in kana son mutu zan mutu. Ya ce shi kenan. Aka tara mutanen gari, aka cika daga. Ya sake ɗaukar kibiyarsa ya sa a kwari, muna gani, sorry, ya cire daga kwari ya sa a baka, ya kalla yaro ya yi set, sai ya ce bismillah rabbul gulam, sai ya harba. Yana harbawa sai ya same shi a kumatu. Yaro sai ya haka, sai da ikon Allah sai ya rasu. Mutane da suke wurin gaba ɗaya kowa sai ya ma fara amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam. Ah, mu ma ai amanna bi rabbil gulam, ko ba kuma ne? Idan kika yi imani da Allah, wanda ki gane cewa duk fa da halin da ke cikin kika yi da Allah, wallahi ki gama. Sai ya sake don Allah, idan ba batacce ba, wannan bai sai imani da ubangijin yaro ba, bai ishe shi ba, sai ya ki, saboda zuciyar ya kyakyace. Na gaya mana, idan kina zunubi haka yake, daga ɗigo yana karuwa, yana karuwa, har ya mamaye zuciya.
In kika bari zunubi ya mamaye zuciyarki, zuciya ya tsatsa, zuciya tsatsa, to yana wahala kan kare shi. Ana nan, ana nan, sai wannan yaron ya tara, ya totona ramuka, ya sa aka tona ramuka, aka tona ramuka, aka sa aka haɗa wuta a cikin ramuka, wuta fa sosai aka haɗa ramuka. Idan ya kira wannan mutumin ya ce, ka yi imani da Allah da ubangijin yaro ne? In ka ce eh, ko sai a wurga mutum da ranshi cikin wuta. Haka aka dinga wurga su cikin wuta, wurga su cikin wuta. Ƙarshe aka zo kan wata mata tana da jariri a hannunta, ta je za ta samu, san uwa da tausayi, za ta shiga sai ta koma baya, za ta shiga sai ta koma baya. Yaro ya ce mata, ki je ki shiga, kina kan gaskiya. Wannan shine jariri na uku da ya magana jariri ko? Haka ne ko? Da kissa Jurai da Annabi Isa da kuma wannan yaron. Mun gane wannan? Me muka fahimta a cikin wannan kissa? Na farko, duk halin da kike ciki, idan dai abin da kike don ki tsiratar da mutane daga sharri ne, daga sharrin shirka ne, ki ƙoƙari, ki yi ƙoƙari, aiki ne. Muna ganewa? Ki yi ƙoƙari. Kun ga saboda ransa guda ɗaya ya musulunta da, ko kuma mu ce ya sa mutane sun fi hanyar Allah bila adadin. Mutanen gari karkab, mutuwansa bai yi riba ba? Ya yi riba ko bai yi riba ba? Ya sa mutane sun gane waye bokaye, waye ƴan tsubbu, kuma waye Allah Ubangiji malicci. Bai musu dawa ba? Sannan ya yi amfani da addu'a. Addu'a shine makamin mumini. Addu'a saiful mu'minin. Ko addu'an nan shine makamin mumini. Zaki zauna ne babu addu'a, ga mahasada, ga mutane masu mummunan baki, masu mummunan fata, masu wai suna nan, ba za ki addu'a ba? Ki ce yau za ki fito, ki fito na fito da Allah, wallahi ba za ki ci riba ba. Wannan ya kamata dukkan ki sani cewa mu gyara. Ba abin da za ki wai don ranki ya ɓaci kin samu wata jarabawa, ubangijin da hallace ki lokacin da ba ki nan. Allah ya ce, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Akwai lokacin da Allah subhanahu wataala yayi halitta, lokacin da duniya ba ki san ma inda kike ba, babu labarin ki, ba labarin ki kwata kwata a rayuwa. Amma ikon Allah da mu kudurarsa, aka zo aka halicce ki da gurbataccen mani ɗan namiji da ya mace, ya sanya mana ji, ya sanya mana gani. Allah ya ce, inna hadaina sabila imma shakira wa imma kafura. Allah ya yi hanyoyi guda biyu, ko mu bi hanya madaidaiciya ko mu kauce, babu ruwan Allah. Ke mun isa duk taron mu na mutum da aljan, mun isa mu ga da mala'iku da dabbobi, mun isa mu ƙara Allah da wani abu ne? Mun isa mu rage Allah da wani abu? Duk ibadan da Allah ya sanya mana mu credit din na waye? Ba namu ba ne? Ba namu? Akwai abin da Allah yake buƙata. Allah shine wanda ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ku ji tsoron Allah, bi aiki don Allah. Wallahi ki ji tsoron Allah, ki dubi ni'iman da Allah ya yi miki na la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abin da ya kamata kuma ki duba sai kalbul mayyit, ita ce matacciyar zuciya, wanda duk wani aiki wanda na sharri zuciyar ta yi wa kanta da baibayi da shi. Duk wani aiki na sharri da kika sani, duk wani aiki na sharri da kika sani, mu duba a aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kafin a yi mu'amala a yi addu'a. Amarya an auro ta an kawo, ya ce sai an yi addu'a kafin ko mu'amala, saboda shedan yana bi wani jaririn har ciki ake bin sa. Wallahi a bata shi, a lalata shi, har ciki ake bin sa. Ai tai duk wani aiki na sharri shine zina, zuciyar nan yayi zina. Ku duba mace da mutuncin ki da kimar ki da darajar ki, mace yar baiwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana yaki, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙoƙarin kare mutuncin mu, da Annabi sallallahu alaihi ya siya mana daraja da kima da martaba. Ki zo ki zauna da auren ki, ki ɗebo ƴaƴan shegu kina kai wa mijinki, ƴaƴanmu da mutunci da kimar su, wai ki zo wai ke ce yau ake lalata da ke, a ɗauke ki ki je a yi zina da ke, kowa ki zama ƙazama, ki zama ƙazama, kina ɗeban shirme kina kaiwa gidan miji, a ɗauke ki, kuma ke ce wanda ƴaƴanki suke so su yi alfahari da ke a matsayin ki na uwa. Yau mu duba dan lalacewa, Hindu lokacin da za ta musulunta, za ta yi wa Annabi sallallahu alaihi mubaya, da ayan ya sauko da kar a yi zina, kar a yi sata, kar a waye, mamaki ta ce ashe mace za ta yi zina?
Mace a lokacin jahiliya kenan tana mamaki, tana mamaki. Amma ke yanzu da musuluncin ki da kimar ki da darajar ki, me zai baki dan abin duniya? Mu sani cewa idan an zo an gaya miki wani abu dan ki kare ranki, za ki ridda. Misali, ki ridda a harshe amma bai kai zuciya ba, wallahi za ki iya dan ki tsirtar da kanki. Amma ban da al'aurarki, wuri ce mai kima da daraja da martaba. Shahada zaki da ikon Allah idan an kashe ki saboda an nemi a yi lalata da ke kiki. Amma yau ke kike kai kanki hotel, hotel a baki wasu lalatattun kuɗi, wasu kyamushashu lala'in iskan kuɗi marasa kima. Ki je ki da wai kin yi zina, a ɗauka a baki, ki fito kina banga. Wata da shi za a yi lalata, a kai ta, a kai ta har ina, a kai ta Maka, Saudiya, wallahi da zina, kuɗin zina. Ta fito tana banga. Fatar kwana nawa ne? Ni Juwairiya ka nake da ku da kuka tara na masallaci kuke da ba jarirai aka haife mu ba, haka muke. Kina tashi da kyar, kina dafa da kyar, fuska ya gaba yam haƙora duk an cire su a asibiti. Ki fito kina wata bangar banza, bangar wofi. Ki je ki ko eh ki zo lokaci kankani. Mun gane, ki sani cewa wallahi zina yana cikin abu, wallahi wani kaba'ir ne wanda ko ba zai zuciya cannot even, you cannot imagine it. Mun sa sutura yanzu a nan ga mu da mutunci. Haka ne, haka ne, kowa ya ga ya gane matan musulmai. Amma duk wanda ya zina da ke na kallon ki zirara. Allah ya ce, ya bani Adam, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha. Yace wa libasu taqwa dhalika khaira. Ya ku ƴan adam, hakika mun halatta muku sutura don ya zame muku abun rufe tsare shi. Amma suturar taqwa na tsoron Allah ta fi ko ba ta fi ba? Wanda ya ganki ana ba ka ganin za a ganki bibi bibi kina tafiya, sace je ki mana, je ki akwai a gare, je ka, je ka mana, je ka, kai wannan loose ne, je ka janna. In kin ji kina budurwa na cikin wannan matan shi tough, yarinyar nan fa ma kai dan Allah wabu ya kana ganta wabu, an fara zagi to wawe to hadaddiya ne. In kika ji maza sun yi ce kar Allah rabu da wannan yarinyar, da Allah kar ka ji da rabu da Allah rabu da ita. Ya je ya gwada ya ganki da class, a bai Allah akwai class. Duk wanda kika maza na zagin ta, in kina da naku rashi neme ta, ta kare kanta daga sharrin mutum da aljanna. Ikon Allah, Allah ya dafa mata. Tana addu'a, tana neman Allah ya tsare ta daga sharrin mutum da aljanna, yaro ko mace ko namiji. Wallahi wannan ki sani, idan an je ba zuwa ake yi a je ko kina neman kuɗi ku yi fataka ba. Ana so a yi event, a je hotel a wataya. In an yi magana sai ki ce mu kin san mu ƴan Lagos ne, ƴan Lagos, aljannan ƴan Lagos da wutan ƴan Lagos daban. Wayayyu ƴan Lagos, ye wayewa. Kina tafiya kina bambangarewa kamar kifi, kina yi da mimi, mazan ga suna wasu wani gasu gashi ne kamar mahaukata. Wallahi tallahi. Wallahi. A to wai gayi don Allah, wannan abu ya kama da gaye kwalliya irin na shedanu, aljanna wando a sa wani aska, wai shi dan Lagos. Ke wannan abu ba tashin hankali ba? Ga sutura na mutunci da kima da takbir. Yana ta babban kauro, yana ta babban garewa. Wai shi ne wai sai ki ce za mu je beach, kin dan tura boxers ɗin ki, kin dan sa, ke ma kin saji. Ke ki gaya mata cewa ba kya wasa da addini ki. Wallahi duk inda kika kasance, ke Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam kike bi. Ki sani cewa akwai aiki da yawa a gaban ki bayan kike tunani ba. Ranan da zaki wata ya aljanna shine a gaban ki. Ranan da zaki ji kawai yau alhamdulillah ala ni'matullah, kin wataya. Muna ganewa? Sannan ana su da ki su suna kashe aure, masu kashe aure. Ki zauna kawai haka kawai mata kulla mata wata kishiyar zaki same ta, wallahi tana da qalbul mayyit. Qalbul mayyit shine ba ta shakka ta nemo wani ta hada plan da shi, kai kawai ta buga mata, ta buga kishiya, a sa takalmi, ta ba ta magani a cikin drinks ta sha, ta ɗauko wani kawai zai kwanta kusa da ita, haɗa hoto. Wallahi kishiya ta je ta bi ta bi ta da kulli, tana binta ana crafting hoto. Ni na san wata a Kaduna wallahi wanda aka mata haka, kishiya sai ta bata tukunna, idan ran da miji yake ɗakin ta sai ce to yanzu dai iskanci ni ne zaki wulaƙanta after kaza da kaza da kaza da muka yi, ai baki saki rabu da ni ba, ni ban taɓa ganin mace irin ki ba, mace mai kaza. Ta ce mishi ban saka, wallahi sai da auren ta ya mutu. Sai daga baya Allah addu'a ta yi, ta tafi ta ce ni na san ban taɓa zina ba, kuma ban yi zina ba, kuma ba zan yi ba, amma na roƙi Ubangiji.
Idan an zalunce ni a nan gidan ne, Allah ya nuna mun ido da ido, Allah kar ka ɗauki raina sai na ga da asiri zai tono. Asiri ko ya tono da idon sa ya kama ta tana shafi da wani, ashe da ita yake zina. Wallahi mijin ya biya je hotel ya kama su haka red handed, ya rayu ai. Ya dawo ya ce ta dawo, ta ce ba za ta dawo ba. Aka dinga buga daru, ta ce mijin babu security. Idan har wannan abin da zai iya ce mata ta mazinaciya, babu security. Aka dinga bugawa da ƙyar wancan ta wuce, wannan ta dawo aurenta. Ina ruwan Allah? Mata mu kiyaye, wallahi muna da sharri a cikin mu. Mata da yawa muna da qalbul mayyit, matattun zuciya. Wallahi zuciyar mu duk ya mutu, sai bakin hali da bakin aniya. Kina nan an baki kuɗi, kina neman ƙasan kafan mutane ki ɗebe. Kina nan mata, kina nan kina mata kitso, a baki kuɗi, gashi ki ɗauka ki siyar ki ba su. Ana nan rib rib, ki ɗauki nama ki tsora a cikin al'aura, ki fito da shi a haila, ki je ki masa magani. Ana na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata, ba abinda ba mu sani ba, muna kallon ku ne, wallahi muna kallon ku. Na rantse muku da Allah, report da bakin mata yake dawowa. Kiga ta rikice ita da karantarta. Ke na tuna wata rana, ba na mantawa wallahi, kamar wasa. In an ce miki mata masu kalbin mai, kina gani kamar wasa. Na tafi wani wuri Abuja, ba na mantawa. Na je na yi wani lecture ne na suna. Bayan na fito, sai wata mata, zan yi alwalan magariba, sai ta ce min, "Malama Juwairiya, dan Allah karki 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 sallah, ki saurare ni." Sai ta ce ta magariba yayi, za a yi sallah. Ta ce ji gani take kamar za ta mutu wallahi. Dan Allah na roƙe ki. Ta ce mata ki haƙuri, bari yi sallah. Na yi sallah cikin ta na bari, ita ba ta iya sallah ba saboda tsabaragen ta tsorata. Kuma wallahi kamar wasa. Na san wani lokaci ni na taɓa zama a Plateau State. So akwai wata mata irin wayan nan da take fara, take ba da labari cewa mutanenmu musulmai wayannan fa ba sa sallah, mutanenmu musulmai suna zuwa su je a bawa kare abinci ya ci. Idan aka bawa kare abinci ya ci, sai a sa guba a cikin karen, a cikin abincin. Idan karen ya ci, sai ya amai, yana amai sai a tara aman, a sa abu a tara aman. Eh, ku ji da kyau, a tara aman. Idan aka sa aka tara wannan aman, sai a je a busar da shi. Idan aka busar da aman, sai a zo a kashe karen, sai a cire zuciyar karen, sai a haɗa da wannan aman da magani, sai ke kuma ki je ki barbaɗa a abincin miji ke ci, kuma kin kama shi kenan. Wallahi wannan wa'azin da yi, ashe ta ba da kuɗi a mata irin asiri. Yau labarin da nake muku, mijin ma ya rasu. Allah ya rufa mata asiri, ba ta yi ba. Ta ɗauki gold ɗinta, gold ɗinta, ta ce min gold ɗinta a wannan lokacin an siye shi miliyan 3, miliyan 3, a miliyan 9, 9 million aka siya lokacin fa, an siya gold ɗin 9 million. Ta ce min matar ta ce za a yi aikin 5 million. Ta ce ta ɗauki gold ta siyar, ta ɗauki wannan kuɗin ta bata. Da ta zo, magana ɗaya na gaya mata: duk duniya idan kika yi asaran imani, ba abin da ya isa ya biya shi, wallahi babu shi. Na ce ki ɗauka an sace gold ɗinki ya ɓata har abada, amma matar da ki rabu da ita, haka na raba su. Wallahi wannan ne Allah ya taimake ta, ta dawo ta fara sallah, ta fara gaya wa Allah al'amarinta, ta gaya wa Allah al'amarinta. A kwana a tashi, gaya muku, mijin ta je kenan ba shi da lafiya, ta je ta duba shi, ta dawo, ba daɗe bai rasu. Kullum tana tunani. Kun ɗauka ba sani ba ne? Wata za a je a yi da zuciyar kaza, wata faracinan ta za ta yanka ya asiri da shi. Muna ganewa? Na yi wani lecture, na faɗa mace tana da estrogens a ciki. Wallahi social network masifa ce. Social network ba akwai masifa a ciki wallahi. Na yi lecture, ba na mantawa, na faɗa, na ce mace tana da estrogens wanda akwai abin da yake boosting ɗinsu, suka bewa, su riɗi, su farfesu. Farfesu yana boosting ɗin estrogens. Me yasa za a ɗauki kaza? Kowa ya san romo da kaza. Tun iyayenmu tale-tale, idan an yi mu'amalan aure da ke, kaji ake kaiwa baki a gyara ki. Ko ba ka ba ne? Waye ba mu san cewa a jikin ɗan adam akwai zafantaka, sanyantaka, busantaka da yantaka? Waye bai sani ba? Sai wanda ba shi da ilimin. Haka ne? Sai ne wannan lecture. A daina surutu fa, muna da alƙawari da ku. Kuna ganewa? Za a baki da farfesu, ke kin san kina son farfesu, hankalinki a kwance, abin da ya kamata na abinci ki ci, kina cin halal, kina gyara alaƙa ki da Ubangiji, lafiya lafiya, kina bacci ne lafiya lafiya lafiya. Haka ne? Kina wannan, sai kawai sai a ɗauki a basa, sai a ce sai an rubuta suratul Yusufa.
Idan aka ruko alam nashara, sai a ce ki ɗaga kai sama. Sai na ga wani a social media ya yi fatin ɗina, sai ce ai addu'a ce, kar ku je yarda da Malama Juwairiya, ai addu'a ce. Na ce to ku yarda da shi, ku ba ku yarda da Malama Juwairiya ba, ku je ku ta yarda da shi, ku je ku ta yarda da shi. Amma ya sani ƙarya yake, wallahi ƙarya yake. Mun riga mun farga da ikon Allah, ba wani boka da zai kawo mana da hankali. Kuma da ikon Allah za mu ci gaba da gaya wa Allah, za mu ci gaba wayanda ma su aka za mu roƙi Allah ya dawo da su daidai. For how long? For how long za a yi ta ruɗin mu? Ki je wurin boka wai kin je karɓar magani, minti 1 ya raba ki da imani ki, ya raba ki da kuɗin ki, ya raba ki da mutuncin ki. Ki je wani kazami, wani kazami yana zaune a wani rungu, a wani tabarma, ta bakan tabarma, wai yana da wai zai miki magani. Maganin ba za a yi ba sai na yi ɗan shafe-shafe, na ɗan sa miki a jikinki. Na san wata, Allah ya ji kanta da rahama, ta ce ta taɓa zuwa wani, bata da lafiya, tana da wani ciwon ƙafa. Sai ce ciwon ƙafa, ta nemo ruwan jikinta ta kawo masa, bata da aure. Ta ce min sai na ɗauki abin rob, ta shiga bayan gida, ta ba gane yaran ba, ta je ta ɗebo abin da aka ɗebo kawai a inda za ta ɗebo shi kawai a cikin ta, kawai ta ɗebo ko ta sa mishi a gwalban rob ko ta bashi. Sai ce ni za ki mai da ni wawiya? Ta ina kika samo ke da baki? Ta ce to ta ina zan samo, baka san ba da miji ba ne? Sai ce to in baki da miji ai sai a taimaka miki. Ta ce ta yaya? Da ta fara kutuntuma a sha ba ya tsugunna yana roƙo don Allah. Ta ce ai ni ne mai tona maka asiri ya iska. Muna ganewa? So haka ne, dole sai kin shining eyes ɗinki very well to know cewa akwai miyagu. Wallahi abin ya kazanta. Aure yanzu zaki wai ba za a koya miki sanin Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Dole sai kin kauce wa Allah. Idan har ke sai kin kauce wa Allah kafin ki kama miki, na rantsi da Allah ke ba mace bace. Wallahi billahi ke ba mace bace. Ba macen da ba ta kuka a gidan aure, ba a yi ta kuma ba za ta yin ta wallahi. Dukkan mu nan ba wacce ba ta kuka a gidan aure, dukkan mu muna yi. Amma ki sani, aure yana zagawa ne akan abubuwa guda uku: yau yana da ɗaci, gobe da tsami, jibi da daɗi. Duk aure haka yake. Allah bai halicci wata mata da za ta zauna a auren ta ranta ba zai ɓaci ba, ko mijin da ranta ba zai ɓaci ba. Allah bai wannan halitta ba, wallahi babu shi. In dai a duniyar nan ne, wallahi billahi babu shi. So why are you wasting your time? Why are you wasting your time? Ki tashi ki je wai a baki wannan zani wai ya soki ke, ina za ki ji daɗi ki Baban Ibrahim? No, no, no. Wani irin miji ne wannan? Ai za ki fita daga gida, to ko zai banni ko ba zai banni ba, jiya fa na fita, kuma yanzu Allah, Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu. Wannan shine miji wallahi. Kin san ya isa, kina zuwa gaban sa ya miƙa kafa, kina dan shashafa kafa, kafan ka kaza, na daɗe ma ban wanke maka kafa ba wallahi, kaza kaza, kina dan fadanci. Wallahi baban Ibrahim, ka san ka kai a kyan ka na musamman ne wallahi. Baban Ibrahim da ya dan dariya ya murmushi, ki dan kawo kunu ki dan bashi, dan kawo gida ki dan bashi. Baban Ibrahim na wake yana dan tafa. Ana nan, ana nan, ana nan, ana. Ni kan ban ko ka san labarin wacce ta aihu kuwa? Haba, yaushe ta aihu? In gaya maka, amma dai ni kwanta. Ta ce ba za ni ba saboda kaga jiya na fita, kana saki ba komi, ai za ki iya zuwa, ba komi. Namiji kenan. Kina bin shi a lallabi, kin san yanzu baki samu riban kin tafi ba. Da kika bi shi a matsayin sa na namiji baki samu ba saboda ke mace ne, kina da hanyoyin lallaba iri iri, ke mace ce. Amma wawiya tura ki nan gurin ki je gida dubu, ki ji ki ba ta tsoron Allah subhanahu wataala mahalicin ki. Ke kina ganin wani namijin ya isa miki wani abu in ba dan ibada ba ne? Ba zai yi ba. Amma kina tsoron Allah, kina tsoron makomanki. Dan Allah da kansa ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Wallahi mu ba faɗuwa ba ne, yau maza biyayya ba faɗuwa ba ne, kuma ba za mu taɓa faɗuwa ba. Kuma a kai muke, kullum muna kai ne mu yi wa maza mu biyayya wallahi, dan muna son aljanna. Saboda haka aka tsara mana za mu bi, ba za mu yadda mu kashe kanmu ba, mu bi wani aikin banza, aikin wofi. Wani wawa yana zaune wai a mallake shi, ta yaya? Idan ba mu mallake shi da ladabi da biyayya ba, wallahi ba za mu mallake shi ba har abada. Yana nan ko da ya zalunce ki, ya sake ki, gobe yana tunani, yana bin ki, yana roƙo, yana roƙo saboda kin bi Allah. An yi, an yi ki je wurin bokaye a kansa, kin ce ba za ki je ba, ki riƙe Allah. Bai miki daɗi ba? Wallahi hidiman bokaye kan bari. Ba wannan ne zai baki tsoro ba, ki ji abin da zai baki tsoro cikin rayuwar da mata muke yi yau. Abin da zai baki tsoro shine akwai irin wuraren bauta iri-iri da masu sanya farin kaya a garin nan. Eh, mun sani yayi.
Sa farin kaya a kai ki bakin teku, a baki kwai, a baki kaza, ki riƙe shi kina haka haka da kwariya. Musulma haihuwar musulmai, ke da kika yi kika lakanci la ilaha illallah, ko kuma a kai ki wai an kai ki coci za a miki addu'a, ke ce za a kai ki a miki addu'a, ke ba su musu addu'a ba saboda kina da rauni, ba ke da Allah ba, zuciyarki ta mutu. A je a kai ki addu'an me zai miki? Ke da kika yarda da babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kare, ba shi da abokin tarayya, shi da yake da abokin tarayya, ya za ki haɗa wa'annan abubuwa guda biyu? Ya ɗauke ki kuma waye kai ki sai a yi wai sai ki ce wai ni dama ina gani ne idan na zo na warke. Kin yadda suna warkarwa kenan, kin yadda suna warkarwa kenan. Wallahi mata muna da abun mamaki. A je a kai ki kuma ki je ki gama ki dawo kina wuri wuri da ido. Ba wannan ba, ki je kina siyan cultism, kin shiga kin zama yar cult, wai kina son ki kuɗi. A ce ki ɗauki uwarki ki bayar, ki ɗauki mijinki ki bayar, ki ɗauki ƴaƴanki ki bayar. Idan alkhairi ne sai ka ba da ɗanka. Ke bai zo miki akai cewa kin zama maiya, kin zama mai cutar mutane a unguwa ba, ki kashe wannan, ki kashe wannan, idan kwanan su ya kare ki zama sanadi, wai saboda son duniya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan zuciya ne mai shirka da muka magana, zuciya ce mai sata. Duk abin da za a yi sai a sata, haka ake ciyar da ke da haram, ba abin da ya dame ki. Duk abin da mijinki zai kawo ya kawo miki. Bayan wannan, a matsayin ki na mata akwai kuma iyaye, ƴaƴan ku su ta su zina su iskanci su kawo muku kuɗi kuma ku ba ku ci. Kai wallahi daɗi na da ke kina da goshi. Wallahi yar na yar albarka akwai goshi, wallahi yarinyar na akwai goshi. Eh, kina kallon ta kina banga, akwai goshi. Ku tankan danka haram, danka haram, gida ya kasa zama sai. Sannan akwai kuma bokaye kamar da muka yi magana. Sannan mu kamar na faɗa muna tsakanin wannan zuciya ne mara lafiya. Mu koma kisan Lukman mai hikima. Na san da almajirai nake magana. A kisan Lukman mai hikima, wata rana malaminsa ya taɓa ce masa, ka je ka yanka dabba ka kawo mun abin da ya fi kyau, abin da ya fi amfani a jikin wannan dabba. Da ya tafi sai ya samu wani kisa ana cewa wani tinkiya, wani kuma akuya, whatever dai. Sai dai ya yanka tinkiya ko akuya, sai ya ciro harshe, sai ya ciro zuciya, sai ya kai wa malaminsa. Sai malamin ya ce, to na gani, ka koma kuma yanzu ka sake yankawa ka kawo mun tsokar da tafi hatsari a jikin ɗan adam. Sai sake koma, sai sake ɗauko harshe, ya sako zuciya kuma ya kawo. Sai ce masa, na ce ka kawo mun wanda ya fi amfani, ka kawo mun harshe da zuciya. Na ce ka kawo mun wanda ya fi hatsari, ka sake ɗauko zuciya ka kawo mun. Sai ce eh, zuciya sarki ne a ɗan adam, harshe waziri ne, gabbai mabiya ne. Idan zuciya ta gulla sai ta ba wa harshe. Ranki ya ɓaci, kin kasa kama harshe, za ki furci, ki furci, ki furci, ni wallahi zan yi kaza, sai dambe. Ko ki zo ya ɓata miki rawai, kin kama shi wai yana chatting, yana chatting, yana chatting, ni ne zai nema yan mata saboda ni. Sai ki ji zuciya na faɗa faɗi, ai kashe shi zan yi. Sai zuciya ya ce kashe shi, sai ki ga hannu ya ɗauki wuƙa, sai a je bim, ko ba ka ba ne? Ai kashe shi zan yi. Sai zuciya ya ce da wuƙa za a kama ki, a ɗauki fulo da ne shi. Haka ne, zuciya ya kulla ya kulla, sai ki ji kin ce a zan sa masa poison. In gane wannan? Sannan mu sani cewa bayan nan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu abubuwa da yawa kyauta. Duk wannan abin da na kawo kin a daidai gwargwado dai a irin ƙwaƙwalwa kin gane dai me matsalar. Ko ba mu gane ba? Ba ki gane inda matsalar take ba? Yanzu dan Allah idan muka zauna muka duba ke karan kanki inda matsalar ki take, wallahi kin sani. A wannan dan lecture wallahi kin san inda matsalar ki take. Sai ki duba ki gani irin gata da ni'imar da Allah subhanahu wataala ya mana. Wani irin ni'ima ne Allah subhanahu wataala ya mana? Sai mu duba ni'ima. Cikin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya mana ga abubuwan da za mu duba.
Idan na tashi yanzu zan je siyan wannan apple ɗin, da me zan yi amfani? Da me zan yi amfani? Ni sai da kamar matan Lagos, are we together? Are you sure we are together? Talk, let's understand each other. What are you going to use to buy this? Money, kuɗi, eh, cede. Eh, me ma? Ya sunan kuɗi da Yarbanci. Owo, owo. Eh, we're going to use money. Cash. Ko? Kuɗi za mu haka ne? Mun shiga jirgin sama mun zo nan, me muka yi amfani da shi? Kun yarda kuɗi muka yi amfani da shi? Good. Za mu siya riga mu sa, me muka yi amfani da shi? Kuɗi. Za mu gina gida, me muka yi amfani da shi? Sai Allah subhanahu wataala ya ba mu ni'imomi daban-daban. Eh, duk wannan za mu yi ne da kuɗi. Amma Allah ya yi miki kyautar numfashi. Ba kyauta ya baki ba? Nawa muka biya Allah ya ba mu numfashi? Nawa muka biya Allah ya ba mu iska? Nawa muka biya Allah ya ba mu rana? Nawa muka biya Allah ya ba mu wata? Nawa kika biya Allah ya baki ido? Nawa kika biya Allah ya baki kafa? Nawa kika biya Allah ya sa miki jini a jiki? Akwai abin da muka biya Allah ya mana? Allah da ya mana wannan shine muka ga shi ya dace mu saba masa? Dan girman Allah. Iyaye kawai kawo mu duniya suka ba su suka halicce mu ba ne. Amma Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, ya ce wa bil walidayni ihsana. Iyaye biyu a kyautata musu. Ya maganan iyaye a cikin Qur'ani kan yafi a girma, yafi a girga. Haifan mu kawai suka yi, ba su suka halicce mu ba. Wa iyazu billah. Minti 10 ga ijam. Muna ganewa ga tambayoyi. Ni shi yasa ba na son lecture a cikin masallaci. Muna ganewa